Akwai wata maƙarƙashiya da ake yi domin hana Peter Obi samun damar tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027, in ji ƙungiyar magoya bayan Peter Obi ta ƙasa da ake kira da Obidient Movement. Shugaban ƙungiyar, Dr. Yunusa Tanko ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da aka gudanar a Kano, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ƙungiyar ta ce ana amfani da rikice-rikicen cikin gida da kuma wasu matakan hukumomi wajen rage ƙarfin siyasar tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party wanda yanzu yake a ADC. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ficewar Peter Obi daga jam'iyyar Labour Party a ranar 31 ga Disambar shekarar 2025 sakamakon rikice-rikicen cikin gida da bai samu waraka ba da kuma komawarsa jam'iyyar African Democratic Congress ya ƙara zafafa siyasar ƙasar. Sai dai ƙungiyar ta ce batutuwan da suka shafi ADC da wasu sauye-sauyen siyasa a baya-bayan nan na cikin abin da ta kira ƙoƙarin rage ƙarfin adawa a Najeriya. Ƙungiyar ta yi kira ga hukumomin zaɓe da na shari'a da su tabbatar da adalci da daidaito a fagen siyasa gabanin zaɓen shekarar 2027. Tana mai gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na tauye 'yancin 'yan adawa na iya rage amincewar jama'a ga tsarin dimokuraɗiyya. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.